A wato ƙasar Amerika tana nan tana ci gaba da ƙirga asara a wannan yaƙin da ake gwabzawa tsakaninsu da ƙasar Iran, wanda a yau yaƙin nan ya taho tsakanin kwana 15 da 14, 15, wanda ƙasar Amerika babu abin da take ƙirgawa a cikin wannan yaƙin idan banda asara, wanda a ƙiyastin da aka yi, ƙasar Amerika a kullum a kullum tana asarar kimanin dala biliyan 2 a kowace rana akan wannan yaƙin, wanda idan ka lissafa wannan dala biliyan 2n a kuɗin Najeriya zai baka naira tiriliyan 2, wanda a iya kwanaki 14n nan ƙasar Amerika ta kashe kuɗin da ya fi kuɗin da Dangote yake da shi mai kuɗin Afirka gabaki ɗaya, wanda a yanzu haka ƙasar Amerika asara take ƙirga, mummunar asara, kuma har yanzu yaƙin ake gwabzawa, kuma har yanzu bata ga bayan Iran ba, kuma har yanzu ƙasar Iran ba su sare akan wannan yaƙin da ake gwabzawa ba. Iya wannan asarar da ƙasar Amerika take wannan a cikin yaƙin nan, iya wannan asarar da take ƙirga a cikin wannan yaƙin ya isa a ce tattalin arzikin ƙasar wato Amerika ya yi down, wanda wani mashawarci ga shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayyana cewar ya kamata a ce ƙasar Amerika ta yi duk yadda za ta yi ta zame jikinta daga wannan yaƙin, ta bar ƙasar Isra'ila a ciki. Inda mashawarcin ga shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ce ya kamata shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya fito ya bayyana cewar ya yi winning a cikin wannan yaƙin da ake yi, ya fito ya ce ƙasar Amerika ta yi nasara domin ya zame jikinsa daga yaƙin da ake yi, a cire ƙasar Amerika a cikin wannan yaƙin. Inda wato ƙasar Amerika kuma a yanzu haka shugaban ƙasar Amerika Donald Trump abin da yake ƙoƙarin yi kenan na cewar ƙasar Amerika ta riga da ta ci wato ƙasar Iran da yaƙi domin ta zare jikinta ta bar ƙasar Isra'ila ta ci gaba da girbar abin da wato ta shuka, wanda a yanzu haka ƙasar Isra'ila tana nan tana ci gaba da wato karɓar munanan hare-hare daga ɓangaren ƙasar Iran, wanda a yanzu ƙasar Isra'ilan ta bayyana cewar a yanzu haka tana fama da ƙarancin makamai, musamman kuma makaman kariyar sararin samaniya, inda suka bayyana cewar a yanzu haka makamansu sun ƙare, wato ƙasar Iran tana yi musu wato mugun duka, saboda haka wato a taimaka ƙasar Amerika ta kawo musu ɗauki, wanda ƙasar Amerika sun bayyana cewar tabbas sun san da ƙasar Iran dole ne daman, sun san da ƙasar Isra'ila dole ne daman makaman kariyar sararin samaniya ta su ƙare, saboda sun hanga tun kafin a fara wannan yaƙin sun gano cewar makaman wato kariyar sararin samaniya na ƙasar Isra'ila da kuma wanda ƙasar Amerika ta bata dole ne wato za su yi wato za su ƙare saboda irin munanan hare-haren da ƙasar wato Iran ɗin take kawowa, wanda a dukkan wato wani hari ƙasar Isra'ila sai waɗannan makaman kariyar nan sun wato fita sun tafi domin kare makamin ƙasar Iran, kuma wani lokacin ma makamin ba sa iya tare shi. Wanda a gefe guda kuma shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya bayyana cewar ƙasarsa ba ta da sa hannu, hasali kuma ba ta karɓi tayin da shugaban ƙasar Amerika ya yi wa ƙasar Ukraine a kan cewar ƙasar Ukraine ta turo da manya-manyan masana kare wato makamin Shahed a yaƙin da ake gwabzawa da ƙasar Ukraine da Rasha, ta turo su zuwa Gabas ta Tsakiya domin su dinga kakkaɓe makamin wato Shahed da wato ƙasar Iran ɗin take turowa ba. Wanda ƙasar Iran kuma ta bayan wannan kalaman, ƙasar Iran ta yi mummunan gargaɗi ga ƙasar Ukraine ɗin, inda ta bayyana cewar matuƙar ƙasar Ukraine kuwa ta yi kuskure ta ba da wato mutanenta domin kakkaɓo ko kuma ba da bayanai ko kuma ba da yanda za a kakkaɓo makamin Shahed, to fa ƙasar Ukraine ta shiga cikin yaƙi da ƙasar Iran. Ƙasar Iran za ta ɗauke ta a matsayin wato abokiyar gaba wacce ita ma ta shigo cikin wannan yaƙin, za ta dinga kai mata hare-hare. Nan kuwa take a ɗazu-ɗazun nan shugaba Zelensky ya ce a'a, bai karɓi wannan tayin ba.
Hasali kuma ba zai shiga wannan yaƙin ba, duk da yaƙin da suke yi da ƙasar Rasha, wanda a jiya ƙasar Rasha ta yi wa ƙasar Ukraine ɗin ruwan lugudan wuta, wanda wato shugaba Zelensky ya bayyana cewar ba za su karɓi wannan tayin na ƙasar Amerika ba, hasali kuma ba za su turo kowa domin ya zo wato ya ba da wato yadda ake kakkaɓo makamin wato Shahid na ƙasar Iran ba. Wanda a yanzu haka dai wato ƙasar Amerika ta ji kunya a wannan yaƙin, ta ji kunya, ta ji kunya. Ƙasar Isra'ila kuwa daman wannan ba a ta ita. Wanda dai wato a yaƙin da yake faruwa dai ana nan ana ta ci gaba da gwabza, wanda mu kuma muna nan mun kafa mun tsare domin jiran me zai faru, mu zo mu kawo muku labarai da zafi zafinsa. To wannan dai shine abin da yake faruwa, na ce bari in zo in kawo muku. Allah ya sa mu dace.